Ala daɗawa sarki lafi. Garba na Amadu. Uban maza na Turaki uban Bello. Yauran yammawa Garba na Umaru. Mai zarewa mai fulata abuna na mai beli mai yano. Mai Falgore da gwangwan Garba na Amadu, mai makera mai tsara uban Shehu, mai sundu a mai ruwan bago, mai rogo da bari da didir. Mai turawa Garba na Amadu, mai kargo Garba uban Bello, mai ɗanga ki uban daje, mai kadana mai jajaya uban Abba, mai barbaji Garba na Umaru, mai ɗaran mai ɗaɗɗara uban Shehu, mai kwanya da tudun kaya. Aladada sarki yaushe za mu je kara a sha harka. Garba na ka ilimin boko yawa na uban maza na Najeriya uban Bello, kuma na san shi Kaduna uban Shehu a zamanin da
Gaskiya na ɗauki yaron ne domin a bani kuɗi, kuma na ga bani da gurin da zan ajiye shi, na kashe shi, na rufe shi a gona.
Kaduna ya yi kantoma Garba na Umaru. A yanzu Allah ya yi masa arziki, gashi yana sarki.
Dan Allah, dan Annabi jama'a, ban taɓa yi ba, kuma ba aiki na bane. Amma ni roƙon da nake wa gwamnatin jihar Kano, dan Allah, dan Annabi, a yanke mun hukuncin kisa a gaban jama'a, dan Allah a rataye, dan Allah, dan Annabi, shine abin da nake buƙata.
A zamanin soja da sun zauna da firimiya. Na hakimi mai kyautar dokuna.
Kuma dan Allah a roƙo baban yaron nan gafara a gare ni, ya yafe mini, dan Allah, dan Annabi.
A sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Ya bani doki ga rigar hawa, in don ta ni ko ya sallah ta zo, sarki ya hau doki, ni ma ya hau.
Wannan matashi da kuke gani nan jeji ne a ƙauyen Hayin Gwarmai da ke kwanar Ɗangora a ƙaramar hukumar Bebeji a nan Kano.
In ɗan tsaya sarki ya wuce gaba, mu koma bece a baya.
An kawo mana rahoto wani mai suna Alhaji Kabiru akan cewa an yi garkuwa da ɗansa, kuma an kira shi ranar 9 ga watan 11 2020, an ce sai ya biya kuɗin fansa 1,300,000, sannan kuma da katin MTN wato na naira 20,000.
Sarki sai tambura Garba na Amadu, abu uban Binta, abu uban Shehu, abu uban Rabi, abu uban Daje, abu uban Kilishi, abu uban Amina, abu uban Babba, abu uban Asama, abu uban Abba, abu na Umaru, abu uban Halima, abu uban Hansatu, Garba uban Dija, abu uban Asama, abu na Umaru, abu na Amadu.
Bayan mun samu wannan rahoto, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya tada 'yan sandansa na Operation Puff Adder, wato karkace kwabo, tare da basu umarnin su je su kama waɗannan wanda suka yi garkuwa da wannan matashi. Sun shiga aiki ba dare ba rana tsawon sati 2. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara muka kama wannan matashi, wanda bayan mun kama shi sati 2 da garkuwa da yi, ya tabbatar mana da cewa ran 9 ga wata shi ya ɗauki wannan matashi ya yaudare shi ya fita da shi, sannan kuma da ya ga cewa ya yi garkuwa da shi ba inda zai ajiye shi, shi ne ya kawo shi nan wannan jejin a ƙauyen, wato a ƙauyen Hayin Gwarmai da ke kwanar Ɗangora a nan Bebeji.
Yau ba ni na faɗa ba ni mai waƙa, abu sarki haka na Allah ya ce. Ga tambura yanzu yana da su wanda zan kaɗawa ya tafi lahira.
Da ya zo sai ya shaƙe masa wuya ya kashe shi, sannan ya ɗauki fatanyarsa ta gona ya haƙa rami ya binne shi.
A zamanin nan.